Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du. Ranar Arfa rana ce mai girma da ɗaukaka a musulunci. Cikin girman wannan ranar akwai cewa cikinta Allah ya saukar da ayan da ke cikin suratul Ma'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Wata a wannan ranar Allah ya cika ni'ima ta saukar da wahayi. A wannan ranar Allah ya zaɓi muna addinin musulunci, ya cika muna addinin musulunci, kuma ya yarda muna addinin musulunci a matsayin addini. Cikin falalar ranar Arfa akwai abin da Allah ya ce wa shahidin wa mashhud, da yinin da ake halatta shine ran Juma'a, da yinin da ke halatta mutane shine ran Juma'a, da wanda ake halatta shine ranar Arfa. Cikin falalar wannan yinin akwai Allah ya ce wal fajr wa layalin ashar, sai ce wa shafa'i wal watar. Abdullah bin Abbas ya ce abin da ake nufi al watar shine ranar Arfa. Cikin falalar ranar Arfa akwai hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, babu wani yini da Allah yake yawan yanta mutane daga wuta kamar yadda Allah yake yanta su daga wuta ranar Arfa. Allah zai yi ma mala'iku na alfahari da mutane cewa ga bayina can sun fito sun yi gizo sun yi ƙura, ina shaida muku cewa na gafarta musu zunubansu duka. Don haka rana ce da ake yawan samun gafara Allah, don shi ana son mutane su tuba ga Allah, su koma ga Allah, su nemi gafara tai, ko da Allah zai gafarta musu. Cikin abin da ake ranar Arfa mai girma da falala, ba wanda ya kai hawan Arfa ga wanda Allah ya ba dama ya ji aikin hajji ya yi tsayuwar Arfa. Wannan tsayuwar ta Arfa shine babban aikin ibadar da ake wannan yinin, kuma daga nan aka samu wannan yinin cewa yinin Arfa, daga wannan dutsen Arfa, daga wannan bagiren, daga wannan hawan Arfa din. Idan mutum yana wajen Allah ya bashi ikon tafiya aikin hajji, akwai addu'ar da ake karantawa bisa dutsen Arfa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa khairu du'a'i du'a'u yawmi Arfa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyina min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wata mafificiyar addu'a ita ce addu'ar ranar Arfa. Wani yana cikin falalatai. Duk addu'ar da aka yi kowane yini wadda aka yi ne Arfa ta yi falala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin abin da ni faɗi ni da annabawa kafina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan shi abin da annabi ya faɗi ran Arfa, shi abin da annabawa kafin shi suka faɗi. Ba dole sai wanda aikin hajji ba, wanda a gida ma yana ta karanta wannan addu'a a ranar Arfa, ita addu'ar da ake karantawa ranar Arfa. Wanda bai samu zuwa ranar Arfa, bai samu zuwa aikin hajji ba, kamar yadda yake bana mutane da yawa ba za su samu zuwa ba, musamman wanda ba cikin Saudi Arabia suke ba. To shi kuma an sunnanta mai ya azumci ranar Arfa. Ranar Arfa azuminta azumi ne mai ƙarfi, sunna ce mai ƙarfi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina tsammanin Allah zai gafarta zunuban shekara biyu. Don haka har zunubin da mutum ya na shekara biyu Allah zai gafarta mai domin azumin da ya yi na Arfa. Don haka ba ƙaramin garraɓasa ba ne, muna kira ga mutane su yi ƙoƙarin wannan azumin. Ba dole sai ka yi sahur ba, ya kasance in ka tashi da safe ka ce na manta ban yi sahur ba, ka tashi da safe ka sa wani abu ya tada kai sahur bai tada kai ba, za ka iya wucewa da azuminka. Cikin abin da aka yi ranar Arfa, ana son a yawaita nau'ukan ibada. Mutum ya yi azumi, mutum ya yi na ambaton Allah, musamman cikin waɗannan kwanakin guda 10 kwanaki ne na ambaton Allah, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su ya ce ku yawaita subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Annabi ya bayyana mana cewa ayyukan alkhairi Allah ya fi son su cikin waɗannan kwanakin. To cikin waɗannan kwanakin, shugabannin waɗannan kwanakin shine ranar Arfa da ranar Layya. Zaka sai mu yawaita waɗannan ibadan, mu yawaita yin sadaka ranar Arfa domin mu samu falala da ake samu ciki da taimakon mutane, musamman wanda suke son su yi bukukuwan sallah, sai mu taimaka musu da abin da suke buƙata na abinci ko tufafi ko wani abu da yayi kama da ko wani abu da yayi kama da haka.